Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Ƙasaitar So. Ai a guje ta kwasa ta fita daga falon, ko waiwaye ba ta yi. Dadi ya kalli Amina da take bayansa tana dariya ya ce, "Wai daman abin da kika gani kenan kike dariya?" Ta ɗaga masa kai alamin eh. Murmushi ya ce, "Tab, in dai ba bashi matar shi aka yi suka bar gidan nan ba. Kin ta ganin irin haka kenan." Zaid ne fa, ya faɗa yana ƙarasowa falon tare da zama akan kujerar dining ɗin. Anta Amina ta yi dariya kaɗan ta ce, "Ai na ga alamar hakan a tare da shi." Dadi ya ce kuma shi a tunanin shi daidai yake yi tunda ba kunya ce da shi ba. Anta Amina bata ce komai ba, ta fara zuba masa abinci. Har suka kusa cinyewa Ibtisam bata dawo ba, tana can bakin ƙofa sai sauke numfashi take yi. Jin shiru ba ta jin motsin su ya saka ta dawo kamar munafuka. A zaune ta tarar da su har lokacin ta juya za ta koma, Dadi ya ce, "Zo ki ci abinci, dota." Sumsum ta dawo kanta a ƙasa, ta ja kujera ta zauna ta zuba abincin ba don za ta iya ci ba. Bata jima da zama ba, a hankali ya sako yana waya har zai wuce, sai kuma ya dawo ya kashe waya tare da zama a kujerar da take kallon ta Ibtisam. Da mamaki Dadi yake kallon sa kafin ya ce, "Ikon Allah, yau Zaid ne akan dining?" Ɗan raso yadda kai yayi ya ce, "A bani abinci." Anta Amina ta ja plate da niyyar zuba masa, ya ɗan kalle ta kaɗan ya ce, "No, ba aikin ki ba ne, ki bar ta ta zuba min." Ya faɗa a shagwabe yana ci gaba da danna wayarsa. Kallon ta Anta Amina ta yi, hakan ta saka ta jawo plate ɗin ta buɗe abincin ta zuba masa ta tura masa gabansa. Spoon ya ɗauka ya fara jagula abincin yana kallon ta ta ƙasan ido. Dadi da ya cika da farin cikin ganin gudan jininsa yana walwala har ya zauna a kan dining ana cin abinci da shi, abin da bai taɓa yi ba kenan tun da Amina ta zo gidan. Ya ce, "Zai tun da ka samu lafiya, gobe kafin ka wuce ka je gidan yaya babba ka yi musu gaisuwar matarsa fa ta rasu." Bai kalli Dadi ba ya ce, "Allah ya ji kanta," ya faɗa yana kai spoon ɗaya cikin abincin bakinsa. "Amin, ka je dai ka yi musu gaisuwa. Accident suka samu, don yanzu ma haka ya babba yana Egypt ana duba kafarsa." Dadi ya sake faɗa yana kallon Zaid. "Kai ne ka kai shi Egypt ɗin?" Zaid ya faɗa yana kallon Daɗi. Dadi ya ce, "Amma me yasa ka tambaya ma?" Zaid ya ce, "Na san halin wannan yayan naka ai da son kuɗi. Ba zai bar shi ya kai kanshi Cairo ba," ya faɗa hankalinsa a kwance yana cin abincinsa. "Yayan nawa kake cewa yana da son kuɗi?" Dadi ya faɗa yana riƙe haɓa. Dan ɗagowa daga danna wayar yayi ya kalli Dadi ya ce, "Na yi ƙarya ne? Ai halinsa ne." Dadi ya yi murmushi kaɗan ya ce, "Kafin ta rasu ta ce a faɗa maka ka yafe mata, ta yi maka laifi da dama." Glass cup ya ɗauka ya sha lemon ciki kafin ya ce, "Na yafe. Masha Allah, Allah yi maka albarka. Ka yi abin da ake so, yanzu dai ka je ka yi musu gaisuwa." Ya tsina fuska yayi ya ce, "Please Dad, na yi magana da yawa," ya faɗa yana ɗan yatsina fuska tare da dafe kansa. "Daughter, ya ba kya cin abincin?" Dadi ya faɗa yana kallon Ibtisam. Anta Amina ta kalle ta, sai Ibtisam ta ce, "Ƙamshin abincin ne babu daɗi," ta faɗa tana ɗan yatsa na fuska. "Ƙamshin abinci babu daɗi, spices ɗin ne bai miki ba ko me?" Anta Amina ta faɗa tana kallon ta. Daga kai ta ce, "Eh, ƙamshin sai bai min ba." "Ƙamshin bai miki ba kamar wata mai ciki? Sau nawa kina cin abincin da shi yau zaki ce bai miki ba? Kawai dai kin ƙoshi," ta faɗa tana ci gaba da cin abincinta. "Aunty, you said ciki? Pregnant ko?" "Yes, it can be possible," Zaid ya faɗa a rikice yana kallon Anta Amina da Dadi. Duniyar tunani ya tafi kafin ya ce, "Dadi, 2 weeks ko?" "Yes, za a iya samun ciki ai. Precious, mu je asibiti," ya faɗa yana miƙewa tsaye. Ita ma ta miƙe da sauri ta bar wajen, sai kuwa ya bi bayanta da sauri da saurin gaske. Dadi da ya tallafa haɓa yana kallon ikon Allah ya ce, "Ni Abubakar na ga abin da ya fi ƙarfi na," ya faɗa yana zara gilas ɗin idonsa. Dariya Anta Amina ta yi sosai. Dadi ya kalle ta, shi ma sai ya dariyar ya ce, "Au, dariya ma na baki?" Tafa hannu ta yi ta ce, "To me zan yi in ba dariya ba?" Dadi ya ce, "Wato dai Zaid baya surka da ke, na lura." Anta Amina ta ce, "Daman ai Momi da Umma su ne surukansa, ni ai maman Zaid ce." Dadi ya yi murmushi ya ce, "Wai ni yake cewa 2 weeks ko?" Ya faɗa yana yar dariya. Ta ce, "Kuma fa kawai ni na faɗa ne ba da wani abun ba." Dariya Dadi ya yi kafin ta kuma cewa, "Sai ka hanzarta gyara masa part ɗinsa in ka gaji da kallon abin da yake yi," ta faɗa tana miƙewa ta fara tattare kayan abincin tana murmushi. Zaid ne ya fito ya kalli su Dadi ya ce, "Dadi, ya kamata mu tabbatar da maganar nan fa, amma ta kulle ƙofa kuma tana ta gudu kamar ba pregnant woman ba," ya faɗa yana yatsuna fuska. Dadi bai ce masa komai ba, ya ɗauki gilas ɗinsa ya mayar ya hau sama, bai ce masa ko ƙala ba, bai kuma kalle shi ba. "Anti, ki mata magana ta buɗe, ai ba maganar wasa ba ne wannan," ya faɗa yana kallon Anta Amina. Murmushi ta yi kaɗan ta ce, "Kar ka damu, zan mata Magana, ka je ka dawo yanzu. Bai ce komai ba ya fita daga gidan. Ta bi shi da kallo tana mamakin hali irin nasa. Ibtisam kuwa tana shiga ɗaki ta fashe da kuka tana faɗin, "Haba dan Allah, wannan wata irin rayuwa ce? Shi san baya jin kunya a rayuwarsa? Baya iya riƙe magana, in dai ta zo zuciyarsa sai ya faɗa. Ni wallahi na gaji, ba na son haka." Ta faɗa ita kaɗai tana kukanta. Tsaki ta ja ta ce, "Wai ciki? A'a, haihuwa ba ciki ba." Ta faɗa tana share hawayenta. Kallon fuskar ta take a madubi, sai abin ya bata dariya, sai kawai ta fara dariya. Sai da ta yi ta gaji sannan ta daina, tana jin sa yana yi mata magana ta yi masa shiru. Bata fito ba sai ƙarfe 10 na dare ta samu Anta Amina a zaune tana waya. Ta samu waje ita ma ta zauna har ta gama wayar. Anta Amina ta kalle ta bata ce komai ba. Ita ma kuma bata yi magana ba. Sun kashe kusan minti 2 a haka kafin Anta Amina ta miƙe ta ce, "Tunda baki da abin cewa, ni na tafi." Tana faɗar hakan ta bar wajen ta shiga ɗaki. Miƙewa ta yi ta koma ɗaki, ba jimawa ta sake fitowa ta shiga ɗakin Anta Amina. Ta ga bata nan, ta kashe komai na ɗakin, haka ya tabbatar mata da tana saman daɗi. Ɗakinta ta koma ta yi wanka, ta saka riga mara nauyi, ta zauna tana danna wayarta. Buɗe ƙofar aka yi tare da shigowa, ta ɗago kai suka haɗa ido da ta mayar da hankalinta kan wayarta. Zama ya yi kusa da ita tare da faɗin, "Wai kika kulle ƙofa ɗazu?" Turo baki ta yi ta ce, "To ba kai ne ba, kai ta bani kunya a gaban mama da daɗi. Me na yi da na baki kunya?" Ya tambaya da mamaki yana kallonta don shi bai ga abin kunya ba. Komai ma komai ma. Taɓe baki ya ce, "Ni fa jikina yana bani akwai cikin nan, it's better mu je asibiti." Ya faɗa yana ɗora hannunsa akan cikinta. Janye hannun nasa ta yi, "Ni bani da wani ciki, ya aka yi kika sani? Ni dai na san bani da shi." Sake mayar da hannunsa yayi ya ce, "Ni kuma na san za a iya samu saboda kin ga ranar da abin ya faru." Saurin katse shi ta yi da faɗin, "Dan Allah ka bari, ba na so." Murmushi ya zagaya da hannunsa akan kafaɗarta ya riƙe wuyanta ya ce, "Wai ni kike jin kunya?" Ɗaga masa kai ta yi alamun eh tana turo masa baki. "Kina da aiki dan ni kan ban san wani abu kunya ba. Yanzu dai mu koma kan maganar cikin nan. Ina so a tabbatar ne, ina so na samu baby da wuri." Ya faɗa yana kallon idonta. "Ni dai na san ba ni da ciki." Ta faɗa tana sauke idon daga cikin nasa. "Ya aka yi kika sani?" Turo baki ta yi gaba tana wasa da hannunta amma ta kasa magana. "Kina cikin al'ada ne?" Ya faɗa yana ɗaga mata gira ɗaya. Da sauri ta kalle shi tana mamakin yadda aka yi ya sani, sai kuma ta saukar da kanta ƙasa ta ce ba komai. Bata ce komai ba. "Good, ya kyauta wa kansa da ya zo yanzu." Ya faɗa yana haɗe fuskarsa da tata. "Insha Allah next month kina da ciki." Ya faɗa yana goga hancinsa akan nata. "Ka bari har mama ta shigo ta ganmu." Ta faɗa idanta a kulle tana ƙoƙarin ƙwace kanta. "Tana wajen mijinta, ba za ta shigo ba." Ya faɗa idonsa a lumshe. Abin da ya faɗa sai ya sake bata kunya matuƙa, ya katse ta da faɗin, "Bye, 10 a.m. za mu fita Gombe. Za mu tafi Gombe, ga tiket ɗin a hannuna har da Jidda da Zara," Dadi ya ce. Jin hakan ya saka ta yi murmushi ta ce, "Bara na sanar da su yanzu su san da tafiyar." Ta faɗa tana niyyar lalubo wayarta. Kama hannun nata yayi ya ce, "Kya faɗa musu amma ba yanzu ba. Now it is time. It is my time. In ban faɗa musu yanzu ba yaya za su sani? Gashi ka ce ƙarfe 10." "Ki shiru," ya faɗa har lokacin idonsa a kulle yake. Nan fa ya canza salon wasan ya shiga sarrafa ta sarransa, ita ma dai ba a barta a baya ba. Sun kwashe lokaci mai tsawon gaske a haka kafin ta soma ƙwace jikinta ta koma gefe tana sauke numfashi. Shi ma kwanciya yayi yana sauke numfashin sannan ya dawo daidai. Kallon ta yayi ya ga har lokacin idonta a kulle yake, ya kasa ɗauke idonsa a kanta. Yana jin soyayyarta tana sake kama zuciyar shi. Ya rasa wani irin so yake mata da baya iya kasa nuna a gaban kowa in tana kusa da shi. Kasa sarrafa kansa yake yi, sai ya dinka jin wani abu na fusgarsa har sai da ya ɗora hannunsa a jikinta yake jin daɗi. Ya sani Allah ya dasa masa ƙaunarta a ransa a lokacin da bai shirya hakan ba. Ta shiga cikin zuciyarsa wanda duk ranar da ya ce zai fitar da ita tabbas sai dai ya fasa zuciyarsa. Daman zuciya ta kasance kamar asusu take, zaka saka kuɗinka lafiya lau babu wahala, amma duk ranar da zaka cire kuɗin sai ka fasa ta. Haka soyayyar Ibtisam take a zuciyarsa. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya miƙe zaune. Miƙewa tsaye yayi ya shiga ban ɗakinta. Jin motsinsa sai ta ɗauka fita yayi, sai ta buɗe idonta tana raba ido kamar munafuka. Dariya ta fashe da ita ganin yadda take raba ido ita kaɗai kamar munafuka. Sai da ta yi dariyar ta san ranta sannan ta ce, "Oh, gaskiya ina jin kunya." Ta faɗa tana miƙewa tsaye tare da nufar ban ɗaki. Tana murɗa handin ɗin ƙofar ta ji an caki hannun nata an jawo ta cikin ban ɗakin. Baki ta buɗe za ta yi ihu, yayi saurin toshe mata baki. Dole ta yi shiru. Sun ɗan jima a ban ɗakin kafin ya riga ta fitowa ya fita daga ɗakin ba tare da ya yi mata magana ba. Tana jin fitarsa ta yi maza ta fito tare da danna ƙofar ki.
Ta jingina a jiki tana sauke numfashi. Kaya ta saka ta nemi wajen kwanciya, amma baccin ya ƙi zuwa. Idanta da ta kulle ido babu abin da take gani sai yanayin da suka kasance a lokacin. Dan marin kanta ta yi tana murmushi ta ce ba shi da kunya ko kaɗan, ta faɗa har lokacin tana murmushi a haka har bacci ya ɗauke ta. Sanin ba sallah za ta yi ba, bata tashi ba sai 9 saura na safe. Tana kallon agogo ta duro daga kan gado ta faɗa ban ɗaki. Ta yi wanka cikin ƙaramin lokaci, tana fitowa ta shirya cikin doguwar riga ta les ɗinkin A-shef. Bai kama ta ba, ɗaurin Zahra Buhari ta yi ta fesa turare. Kallon kanta ta yi ta ga ta yi kyau sosai, sannan ta fara haɗa ɗakin. Sai da ta gama komai sannan ta fito. A lokacin Jidda na niyyar shigowa. Ganinta ya saka ta koma tare da faɗin gata nan ma. Anti Amina ta kalle ta tace kin san kuna da tafiya kika je kina ta bacci har lokaci yana neman ƙurewa, ta faɗa cikin faɗa tana kallon ta. A lokacin yake saukowa ya ji maganar da Anti Amina take, sai ya kalle ta ya ce a ƙyale ta ta gama abin da take so, in mun yi missing ɗin flight sai mu sake booking wani. Ya faɗa hankalinsa na kan wayarsa. Daddy da ya sauko a lokacin ya ce Z, maza ka koma ka canja kayan jikinka zuwa manyan kaya, kar ka tafi kuma da ƙananan kaya, na faɗa maka. Daddy ya faɗa yana kallon sa. Bai ce komai ba, kawai ya juya ya koma saman nasa ba tare da ya sake kallon kowa na falon ba. Anta Amina ta ce maza ki yi breakfast ku tafi, lokaci yana ƙurewa, tun ɗazu su Zara suke ta faɗa tana wucewa. Ke ta faɗa tana wucewa daga wajen. Daddy ma ya fita. Tea kawai ta sha ta koma ciki ta ɗauki kaya kala uku ta saka a cikin kayan Zara da Jidda suka fito. A tsaye suka same shi yana sanye da yadi maroon kala mara nauyi, ɗinkin dogon hannu. Ƙare masa kallo take tun daga kan takalmin ƙafarsa har hular da ya saka, dan gani take bai taɓa yi mata kyau kamar ranar ba, duk da fuskarsa a cunkushe take babu walwala kamar kullum, amma ya yi bala'in kyau kamar ka ɗauke shi ka gudu. Kayan sun haska masa jikinsa, sun zauna das kamar a jikinsa aka ɗinka su. Yana jin yadda idanta yake yawo a jikinsa, hakan bai saka shi ya ɗago ba, sai ma basarwa da yayi kamar bai san da su a wajen ba. Wow, yayi Z kayi kyau over wallahi, Zara ta faɗa bayan ta gama ƙare masa kallo. Sai a lokacin ya kalle su ya ce thanks. Anta Amina ce ta fito, Daddy ma ya shigo falon yana faɗin yauwa dakta, dan Allah ka ƙaraso, mai gadi na ne ba shi da lafiya dan sai amai yake ta yi. Shiru Daddy yayi kafin ya kuma cewa thank you. Daga haka ya kashe wayar ya kalli inda zai yake tsaye. Tabarakallah son, kaga yadda kai kyau, kana cutar kanka da kake saka ƙananan kaya, ya faɗa yana ƙarasawa wajen Anta Amina ta ce gaskiya kan masha Allah kayan sun amshe shi. Ɗan murmushi yayi kaɗan ya ce na gode duka wanda kuma suka gani suka yaba amma suka kasa faɗa, su ma na gode, ya faɗa yana kallon Daddy. To za ku tafi ko? Daddy ya sake faɗa yana kallon su. Ɗaga kai kawai yayi alamin eh. Daddy ya ce to Allah ya tsare ya dawo da ku lafiya, but Z please ka kula, ka kula kaji. Okay Daddy, ya faɗa yana kallon sa. Masha Allah, Allah ya kai ku lafiya, suka amsa da amin. Anta Amina ma ta yi musu addu'a suka fita daga gidan. Ita dai Ibtisam mamakin sa kawai take ganin bai kalli inda take ba ma balle yayi magana, sai wani haɗe fuska da yake yi kamar ba shi ba. Taɓe baki ta yi tana tunani a ranta, lalle halin zanen dutse, duk da san da yake mata bai saka ƙasaita da izzarsa ta bar jikinsa ba. Suna fitowa Hamid yana shigowa, ganin haka ya sa shi yin ajiyar zuciya ya ce Allah na gode maka ban yi late ba. Harara ya watsa masa kafin Hamid ya ce kai Z, kaga yadda kai kyau kuwa, wannan sai ka saka 'yan matan airport sumewa, ya faɗa yana kallon sa dan yayi masa kyau sosai. Bai ce komai ba sai gaban motar da ya buɗe ya shiga, su kuma suka shiga baya. Ibtisam kamar ta yi kuka jin abin da Hamid ya ce dan abin ya taɓa ta. Bayan sun fita daga gidan Hamid ya ce ku yi haƙuri ba mu gaisa ba ko, ina kwanan ku? A tare suka amsa da faɗin an tashi lafiya, lafiya lau. Daga nan suka yi shiru dan ya ga agogon na kallon sa. Babu wanda yake magana sai sautin waƙar Davido da take tashi a motar kaɗan kaɗan. Wayar zai ce ta yi ƙara, ya kalla sai ya tsaki tare da ɗauke kansa bai amsa ba. Kiran ya sake shigowa, Hamid ya kalle shi ya ce ka yi picking call ɗin mana, ana ta kira kayi banza. Sai da ta katse wani kiran ya ƙara shigowa sannan ya ɗauka tare da faɗin what? Da ke a speaker ya saka. Muryar mace ta tambaya a cikin waya tana faɗin I'm sorry, daman baƙi kai ne shine suka ce na tambaya ko zaka shigo, shine kike damuna da waya, ya faɗa a ɗan fusace. I'm sorry, ta sake faɗa cikin kwantar da murya, just tell them bana nan, in fact ba zan shigo ba yau. Yana gama faɗar hakan ya yanke wayar tare da mayar da hankalinsa kan titi. Babu wanda ya kuma magana a cikinsu, kowa hankalinsa na kan wayarsa har suka ƙarasa airport. Yana yin fakin suma suna fitowa, ganin lokaci ya tafi, jirgi ya kusa tashi, banda ma African time irin na ɗan Najeriya, da a wata ƙasar ce da tuni jirgin ya kusa tashi. Yar ƙaramar jakarsa ya ja, Jidda ta ja musu tasu suka yi gaba. Hamid kuma Juya ya tafi. Suna shiga babu jimawa suka yi komai suka ƙarasa inda jirgi yake. Duk da Ibtisam da Jidda ba su taɓa hawa jirgi ba, amma ba su nuna tsoro ba, suka dake suka shiga. Kujera mai huɗu ce inda namba seat ɗinsu ya nuna. Zaid ya shiga ciki, Ibtisam ta bi bayansa, sai Jidda da Zara. Ba jimawa jirgi ya fara ƙoƙarin tashi, Ibtisam tsoro ya saka ta ƙanƙame hannun Zaid duk da ta ɗaura belt amma tsoro take ji. Murmushi ya riƙe ta har jirgin ya ɗaga. Awan su kusan 2 a sama suka sauka a Sani Abacha International Airport Gombe. Already Zara ta yi waya har direba ya iso suka shiga suka tafi. A cikin motar Zara ta kalli Zaid da yake ta aikin danna waya, ta kalli Ibtisam ta kama kunnenta ta ce, "Wai ku soyayya taku haka take, 'yar shariya kuke?" Dariya Ibtisam ta yi kaɗan bata ce mata komai ba har suka ƙarasa. Fakin suka yi suka nufi cikin gidan, har lokacin Zaid bai yi magana ba. Da sallama suka shiga falon, Hajiya Kaka ta miƙe tana faɗin, "Lale lale da mutanen Kano, sannunku," ta faɗa tana nuna musu wajen zama alamun su zauna. Zama suka yi, Zara ta ce, "Hajiya Kaka, sannin ki kema." Zaid ya kalli matar da ita ma shi take kallo tun da suka shiga ya ce, "Barka da rana Hajiya." Sai kuwa ta washe baki ta ce, "Barka da dai da zuwa, barkanka dai ango, ya gida, ya mutanen gidan naku?" Dan sakin fuska yayi kaɗan ya ce, "Lafiya lau alhamdulillah, suna gaishe ku." Muna amsawa. Kai tabarakallah masha Allah, ashe mijin nawa ba baya ba ne a wajen kyau, ta faɗa cikin raha da dariya. Murmushi yayi kaɗan bai ce komai ba dan dama shi ba ma abocin magana ba ne. Shigowar Fatima da Amina falon ya sake rudewa da ihu, sai da ya toshe kunnensa a jin suna ƙoƙarin fasa masa kunne. "Anti Baby, sannu da zuwa," kowace ta faɗa tana rungume ta suna farin ciki. Kallon Z suka yi a tare da bai kalle su ba, suka zaro ido tare da kallon Ibtisam suka ce, "Shi ne?" A iya laɓɓa maganar ta tsaya, don haka babu wanda ya ji sai Ibtisam ɗin. Daga musu kai ta yi, sai kuwa suka ce, "Ina wuni mijin Anti Baby?" Jin abin da suka ce sai ya saka shi ya ɗan saki fuska ya kalle su ya ce, "Ya kuke? Lafiya lau, ya hanya? Alhamdulillah," ya furta yana ɗauke kansa daga kallon su dan sai yayi da gaske ne yake gane Hausar su. "To Fatima, maza kai shi masaukinsa kafin mutanen gida su dawo ya je ya huta," Hajiya Kaka ta faɗa yana kallon Fatima. Ba musu ta tashi ta yi gaba, zai da ya miƙe a nutse ya bi bayan su. Da kallo Hajiya Kaka ta bi shi dan babu ƙarya nutsuwarsa ta yi bala'in burge ta. Ta dawo da kallonta ga Ibtisam ta ce, "Tashi ki je ki raka shi sai ki dawo." Ba ta yi musu ba ta miƙe ta bi bayan su. Zara ta kalli Hajiya ta ce, "Hajiya, Jidda kenan kanwar Ibtisam ta Kano." Hajiya na jin haka sai ta washe baki don ta fahimci yar wajen wadda suka riƙe ta ne, sai ta ce, "Masha Allah, ga ta ita ma tabarakallah mai jikin Fulani. Sannan Hawwa'u, ya iyayen naki?" Jidda ta yi murmushi ta ce, "Suna nan lafiya lau, masha Allah. Zara, ku je ku huta sai ku zo ku ci abinci," ta faɗa tana kallon Zara, ta miƙe ta ja hannun Jidda zuwa ɗaki. Su Fatima kuwa a ƙofar ɗakin suka tsaya suka nuna Ibtisam suka ce, "Ga ɗakin an gyara shi." Murmushi ta yi ta ce, "Sannun ku." Suka juya tare da faɗin, "Muna jiran ki fa, akwai labari." Ta amsa musu da to tana buɗe ƙofar ta shigar da jakarsa. Yana tsaye har ta shiga sannan ya bi bayanta zuwa ciki. Falo ne ƙarami ba shi da girma, a gyara tsaf sai kamshi yake, sai bedroom madaidaici mai kyau. Bedroom ɗin ta shiga ta ajiye masa jakar tana niyyar fitowa ya shigo. Bai yi magana ba, ita ma bata yi ba, ya wuce. Har za ta fita ya ce, "Zo ki bani ruwan wanka." Ban ɗakin ta nufa ta shiga ta kalli saman nan ta ga akwai wata hita, ta kunna ta jawo bokiti ta haɗa ruwan wankan daidai wanka, bai yi zafi ba bai yi kuma sanyi ba. Kana ta fito. Har ya cire riga lokacin da ta fito sai tsaki yake yana faɗin, "Kayan nan damuna suke," ya faɗa yana ajiye rigar a gefen wayarsa na hannunsa yana dannawa. "Na gama," ta faɗa tana niyyar ficewa. Har zai magana sai kuma ya ƙyale ta don ya san ita ma a gajiye take. Tana fita ta koma can ta zauna kusa da Hajiya Kaka ta ce, "Hajiya, me kika ajiye min ne?" Dariya ta yi kaɗan ta ce, "Ke ni ai lamarin nan ya yi min daɗi. Wannan miji da kika samu Maryama kyakkyawa ga nutsuwa ga kunya, wallahi na ji daɗin haka. Baki ji murnar da nake miki ba." Jin ta ambaci kunya yaba wa Ibtisam ta yi ta ce, "Allah Hajiya." "Allah kuwa, maza ki je ki yi wanka ki huta sai ku zo ki kai masa abinci ke ma ki ci naki." Bata ce komai ba ta miƙe ta shiga ɗakin da ta san suna ciki. Ai kam duka suna nan sai Zara da take wanka a ban ɗaki tana shigowa suka hau ihu. Fatima ta ce, "Antu, wannan handsome haka gaskiya kin iya zaɓe." Hararar Fatima ta yi tana cire ɗan kwalinta ta ce, "Kaji Fatima da wata magana, to harfin ku kyau yayi, ki ga fa su Hamma Amir yadda suke, ai har sun fi shi." Amina ta ce, "Haba anti, wane mutum, ai wallahi ya fi su haɗuwa, ga wani kilas magana ma wahala take masa kamar fa irin Larabawan Dubai ɗin nan wallahi." Lokacin Zara ta fito ta ji suna maganar ta amshe da faɗin, "To ai haka halinsa yake, dan maganin ku bakin fuska ya saka shi yayi muku magana, amma wajen aji kam ƙarshe ne."
Aisha ta ce, "Ai mun gani kam wallahi, na taya ki murna yayata, dan ni dama ina son namiji mai nutsuwa har ga Allah." Ita dai banza ta yi musu ta shiga wanka. Har ta fito suna ta aikin hira, ta kalli Jidda da bata wani sake ba ta ce, "Jidda, ba za ki yi wankan ba?" Sai Fatima ta ce, "Duk ta wani takure ta ki sakin jikinta. Kin ga mu nan yan hira ne, mun fi so mu ga an zage ana kwasar dariya." Dariyar kawai ta yi ta tashi ta shiga ban ɗaki. Suna gama shiryawa aka yi azahar, suka yi sallah, sannan suka fito cin abinci. Suna zama Hajiya ta ce, "To maza ɗauki ki kai wa mijinki sai ki dawo ki ci." Ba musu ta miƙe ta ɗauki abin da za ta ɗauka ta tafi ɗakin da yake ciki. Da sallama ta shiga, yana zaune daga shi sai ƙaramar riga mara nauyi sai wando iya gwiwa, yana amsa waya. Ajiye abincin ta yi za ta fita, ya riƙe hannunta har ya gama wayar sannan ya jawo ta ya zaunar da ita kusa da shi ya ce, "Ina za ki je?" Taɓe baki ta yi ta ce, "Zan je inda ake son magana da ni mana. Ni ba na son magana da ke." Ta kalle shi sannan ta ce, "Eh mana, sai share ni kake tun da muka taho baka ce min komai ba, shi yasa na ƙyale ka." Kallon ta yayi na wasu seconds kafin ya ce, "Ni da ke wa ya kamata ya fara yi wa wani magana? Na sauko amma ko kallo na baki yi ba, balle ki gaishe ni, kuma ki ce na share ki. Precious, ba zan taɓa iya share ki ba har na bar duniya. Duk maganar da za ta fito daga bakinki kamar sinadarin da yake ƙara min ƙarfin zuciya ne. Kin sani ba lafiya ce da ni ba, ina daurewa ne because ba na son zaman asibiti, amma har yanzu ban dawo daidai ba. You know kuma ban cika son magana ba. Da ke kaɗai nake iya doguwar magana haka, amma ki ce na share ki, is okay, je ki," ya faɗa yana cika mata hannu. Ya jawo abincin da ta ajiye masa ya ce, "Tunda bai kai matsayin a yi serving ɗina ba, let me serve myself," ya faɗa yana buɗe abincin. Har zai zuba sai ya ga fura da nono, sai ya fasa ci, ya zuba furar da kofi ya fara sha. Duk sai ya ɗaure ta da jijiyoyin jikinta. Tabbas haka ne, ita ya kamata ta fara gaishe shi ko da ba zai amsa ba, tunda ko babu matsayin miji yayanta ne, kuma gashi ba shi da lafiya. Kallonsa ta yi ta ga yana shan furarsa, fuskarsa duk ta yi wani iri, sai ta ji mugun tausayinsa a ranta. Har ta buɗe baki za ta yi magana ta ga ya ɗaga hannu alamun ta yi shiru, ya nuna mata ƙofa. Jiki a mace ta miƙe ta fita, ya bi ta da kallo yana lumshe ido tare da sauke numfashi. Haka ta koma can sukuku, babu wani kuzari a tare da ita. Suka fara cin abinci don daman yunwa take ji, ta ci abincin sosai kafin su ci gaba da hira, amma ita hankalinta yana wajensa. Suna wannan zaman Hamma Amir da Hamma Sagir suka dawo, nan aka fara sabuwar hira cikin walwala har ta so manta damuwar da take ciki. Sallar la'asar ya tashe su aka je aka yi sallah. A lokacin gari ya rufe alamun hadari, iska tana kaɗawa mai daɗi, babu rana ko kaɗan. Lokacin duka iyalan gidan suka dawo aka baje a wajen Hajiya, nan aka ce Ibtisam ta kira Z. A hankali ta ƙarasa inda yake, gabanta na faɗuwa dan bata san yanayin da yake ciki ba. Yana tsaye yana kallon taga, da alama yanayin yayi masa daɗi. Kallonsa ta yi, ya canja kaya zuwa baƙin yadi mai shara-shara, ya saka hula kalar aikin jikin yadin sosai, yayi bala'in kyau kasancewar safari baƙin yadin ya haska shi oba. "Masha Allah baby, kaga yadda kai kyau," ta faɗa ba tare da ta san ta faɗa ba, tana kallonsa da murmushi. Kallonta yayi ya ɗan yi murmushi kaɗan ya ce, "Aiko ki aka yi ko?" Daga kai ta yi ta ce, "Eh, sa'abba sun dawo, an ce ka zo a gaisa." Girgiza kai ya ce, "Na san dama ba za ki zo haka kawai ba sai da dalili. Mu je," ya faɗa yana barin jikin window ɗin. Sai ta ji wani iri za ta yi magana, ya riga ta ficewa, ta biyo bayansa har cikin falon Hajiya. Da sallama suka shiga, suka amsa cikin sakin fuska suna kallonsa. Har zai zauna akan kujera sai kuma ya tuna maganar Daddy, ya zauna a ƙasa tare da faɗin, "Barkanku da yamma," ya faɗa cikin sakin fuska kaɗan yana kallon dan Daddy ya gargaɗe shi akan irin gaisuwar da zai musu kenan. A tare suka amsa kafin Abba ya ce, "Ya ka baro mutanen gidan?" "Suna nan lafiya, suna gaishe ku," ya faɗa yana ɗan kallon ƙasa. "Masha Allah, ya sunan sirikin namu?" ya tambaya yana kallon sa da murmushi. Zaid ya amsa da faɗin, "Abdallah Abubakar," ya faɗa muryarsa a sanyaye kamar ko da yaushe. "Masha Allah, aiki fa Malam Abdallah?" Abbi ya tambaya yana kallon sa. "Zane-zane shine aiki na, ina zana samples kamar na takalmi da sauransu. Kamfani da ke out of country suna zuwa suna siya," ya faɗa a hankali yana ɗan cize baki don shi baya so a saka shi a gaba haka ana masa magana. "Kai, masha Allah, wannan ai aiki ne mai kyawun gaske. Allah ya taimaka Abdallah," ya amsa da amin. Daga nan kuma sai aka fara hira, shi kam duk hirar ta ishe shi. Ya ƙagu ya bar wajen duk da sun burge shi ganin yadda kowa yake bashi kulawa. A hankali manyan mazan suka fara barin wajen, kowanne yana yaba nutsuwar Z. Samarin ne su ma suka fita kafin su Ibtisam ɗin Su fita. Ganin hakan ya saka shi ya miƙe shi ma a lokacin aka fara kiransa a waya. Fitowa ya yi daga falon yana ɗaukar wayar yana magana a hankali. A kusa da Amir da Sagir ya hango Ibtisam tana dariya suna haka. Amir ya dungure mata kai, ita kuma tana ci gaba da dariyarta. Daina fahimtar abin da ake faɗa masa a wayar yayi, ya tsaya cak yana kallonta har da ta ji hakan a jikinta. Ta kalli inda yake, suna haɗa ido ya ɗauke kai ya nufi inda yake a matsayin ɗakinsa. Fatima ta kalle shi, ta kalli Ibtisam da ta tsayar da dariyarta ta ce, "Wai shi baya dariya ne?" Ibtisam ta ce, "Haka fuskarsa take, ba shi da fara'a gaskiya, a hakan ma fa wai ya saki fuskarsa sabida ku." Amina ta ce, "Na ga alama. Ko magana ma ba shi da ita sosai, ba shi kuma da saurin sabo." Amir ya kalle shi ya kalle ta ya ce, "Gaskiya ƙanwata kin yi dacen miji mai kyau, ga nutsuwa irin wannan ba zai baki kunya a gaban 'yan mata ba saboda kamewarsa." Murmushin jin daɗi ta ta kalli inda yake har ya ɓace ya shiga ɗaki ta ce, "Gaskiya dai ba kowa yake sakarwa fuska ba, shi yasa na ce miki kin yi dace wallahi. Yanzu ki kira shi ko zai zo a fita da shi ya ga gari." Amir ya sake faɗa yana kallon ta. To mai sauraro, bar mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ƙasaitar So.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.